Ya ce kitabi haza ana allaftu, ya rungume shi. Shi yasa kake jin zagi ya mai yawa. Da Salatul Fati da wannan littafin suna zaguwa. Wanda ya zurfi a ɗariƙa kar ya rama in ya ji an yi, kar kuma ya damu. Kullu zuni matin masu. So ilimin da Allah ya ba shi wuce ya rabbi Allah, malaman zamaninsa duka sun sallama mishi. To shi kuma wannan littafin ba shi Tijani ba ne ya zauna yi. A sai di Allah Harazimi ne. Hadisai ne da ayoyin Qur'ani. Sai ya ce masa, Maulana, mun ji malamin tafsiri wane ya ce kaza, aya da Allah tabaraka ta'ala yake cewa kaza. Sai ya ce eh, ƙwarai kuwa, ai wannan aya da kake gani Allah tabaraka ta'ala ya faɗe ta ne akan kaza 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 kaza. Zahirinta ma'ananta kaza ne, amma baɗinin shi ma'anan shi kaza ne. Haka hadisin annabi, sai kuma maganganun waliyai. To kuma ka'ida duk mutumin da ba yaran ku ba zai iya fahimta ku ba. Yanzu ko kai ne ka zo ka zauna da Yarabawa, kuna cikin Hausa kawai sai ka ji sun ɗan yare, ai za ka ji ba na ce to me suke cewa? To yaren sufaye gashi dai Larabci ne, amma wani magana ne suke. Shine malaman zahiri ran su yake ɓaci, sai a ce sun zagi Allah, sun zagi annabi, sun ce salatu tami da. To jahili kuma wanda bai sani sai ɗauka da gaske ne sun yi haka. Hasadan malamai, wanda bai san malamai ba zai dinga shiga rigimar su. In kana bin sufaye, kana da shehi jagora na gaskiya, don rigiman malamai da suke kar ka shiga. In ka bi diddigin ta sai ka ga duniya ce, sai ka ga ba wai Allah ba ne fiyo. Wallahi rigima ce kawai ta neman kujeru, kowa yana so a san shi. To duk da har sai da ta kai a Shehu Tijjani yana da almajirai guda biyu manya, akwai Sayyidi Muhammad al-Mishri, akwai Sayyidi Al-Harazimi. To shi Sayyidi Muhammad al-Mishri malami ne mutafanni, shi kuma Sayyidi Al-Harazimi wali ne sharifi maftuhun alaihi. To sai waɗansu shehunai su biya ka suna ɗan tafiya, wani a cewa wannan ya fi ilimi, Ali Harazimi ya fi ilimi, sai wannan ya ce Mushiri ya fi ilimi. Sai aka ce kai me yasa ka ce Ali Harazimi ya fi ilimi? Ya ce saboda shi ne wasu mu'azzam. Shehu Tijjani ya ce babu wani batijjani ɗaya da zai samu wani abu daga wurina sai ta wasiɗar Ali Harazimi. Kai kuma dan me ka ce Mushiri? Ya ce saboda Shehu Tijjani bai aje kowa ya zama limaminsa ba sai Mushiri. Kuma al'adar Shehu Tijjani, idan bayan isha'i haka, idan ya shiga gida ya har ya kwance rawani, kowa ya zo ba zai fita. Kowa ya in dai har ya kwance rawaninsa ya ajiye, a ci ai gaba, ya ce sai ya yi haƙuri sai ba zai fita ba. Amma idan aka ce baki, zai ce baki ne, ya ce daga wurin Mushirin ne, sai ya ce a ba su wuri su zauna, ina zuwa, sai ya ɗaura rawani. Aka ce me yasa idan aka ce baki daga Mushiri? Ya ce Allah suke nema, Allah suke nema. Ka san waliyai ba sa so ka riƙa zuwa kana musu magana duniya. Sun fi so ka zo neman Allah. To ba za ka wahalar da su ba. Yanzu jiyan nan muka, shekaran jiya muka fassara wani harafi cikin Sairul Qalbi. Shi Ibrahim yana gaya manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, ni fa ba ni da taskar gwal, ban da rijiyar fetur. Mutanen nan duka da suke bi na dan kai suke bi na, amma ni ban da taskar gwal, ban da rijiyar fetur. Saboda haka ba duniya take kawo su ne. Kaga izan ashe idan duniya ce take kai ka, shikenan ka je sai ka samu duniya. Amma dai wanda ya je neman Allah sai ya samu duka. Wannan littafin ko a gida mutum ya aje shi, halala da rahama za ta sauka. Yasa an kaji wani yana zagi ka shuka. In ana zagin mutum mai daraja, ko dai ka bar wurin, ko kuma in ka fi ƙarfin mai magana ka kwaɓi bakin shi kawai. Amma kar ka zauna ya faɗa ka faɗa ya faɗa, balle annabi. Idan mutum yana faɗa manzo Allah maganar da bai dace ba, ba a yi muƙabala, kashe shi ake, ko a kwaɓi bakin shi, a samu wani buge baki, ko a samu wasu su mai duka. Amma garin ya faɗa ka faɗa, zai je ya faɗo a nan maganar da Allah zai turo bala'in da har kai mai karewa masu yi. So shi Allah ƙa'ida san an taɓa annabi kawai a wurin kawai gaba ɗaya a tashi wurin kawai. Shi yasa in ka san mutum bai san annabi ko yana gaya mai magana, kar ka yadda ku saba, kar kuma ka dinga gaya mutane abin da ya faɗa. Shi ai wani ai maki ana, ah ya zaka ce maki ana, me ya ce kaza fa ya ce, kai ma ka faɗa.
Ya salam.
Kawai ni ban san shi ba.
Shikenan.
Wani, oh, wani, Allah sarki, ni ban san shi ba. Ai da ka ji abu ne, ba na so in ji abu ne. Duk kashe wannan ma kasa. Akwai da yawa wanda suka mutu akan sun ji lafazi mummuna akan annabi. Kai, akwai wanda gundarin sunan ma ya daɗe bai faɗa mishi. Ran da ya fito bai da lafiya, ran da ya fito masallaci aka faɗi sunan, farfadiya ta kama shi, ya faɗi ya suma, suman da bai tashi ba, ya mutu. Saboda sunan ya daki zuciyarsa har zuciyar ta buga. To amma yanzu sai muke ɗauka abin wasa. Sai kawai mutum ya zo ya zauna ana dariya, kai mutum yana gaya annabi magana banza ana dariya. Har kuma a dinga tura a group group.
Ya salam.
Wallahi kuwa, yadda ka san wani wasa. Ai kwata kwata kar ka yadda da wani. Duk sanda aka zo aka fara propaganda maganganu an ce an faɗi abu akan annabi, kar ka leƙa Facebook ko wani wasa. Kai ta mai salati ko.
Sallallahu alaihi wasallam.
O adadin da ba ka yi ka fara. Kuma kai ta tafakkurinsa, kai ta yi masa godiya akan shirya da ya kawo mana. To wannan shi ne. Sai ka ga wani abu ya same ka na martaba. Amma kana leƙe-leƙe, kana ganin abin da ake, kuma kai ma kana gaya ma wani, kana turawa. To wani abu zai same ka.
Na'am. Allah saka da alheri.
Allah ya kiyaye.
Amin.